Ka yi wa'azi, sai ya zama ka zo ka yi wa'azin ne kai ma don habaici, ka ɓata wasu, ka tozalta su, ai kabbara a ce kai wannan ya iya wa'azi. Kai ma kana da shan yawo, kana shan sanyi ga banza. Shi addini ana yin shi don al'umma su gyaru, su gyara kurakuransu, su tsira daga azabar Allah, su je aljanna. Ba kore mutane ake ga addini ba, habaici, zagi, gugar zana, kushe, a'a, jawo hankalin mutane ake yi su gane. Kazalika kuntum min qablu, kuma da kuka gane, da ba ku gane ba, Allah ya so ku kuka gane. Da haka kayi sallar wasu su ma su gane. Don haka ashe har kullum addini gyaran zuciya yake magana. To da me ake yin addini a wannan iska mai kaɗawa? Babu wani littafi da ake yin addini da shi sai Alkur'ani. Amma kuma sai ya zan mutane wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق.
Wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka kai Annabi Muhammad sun karyata Qur'ani, wa huwa al-haqu, alhali kuma shine gaskiya. Wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata wannan littafin, alhali kuma wa huwa al-haqu, shine gaskiya. Amma
قل لست عليكم بوكيل.
Amma Muhammad, ka gaya masu, to ni ba wakili ne da aka aiko ni in tankwara ku dole sai kun yi yadda nake so ba. Amma
لكل نبأ مستقر.
Likulli naba'in, kowane labari da aka yi duniya, mustaqarrun, yana da matabbata, rubuce ke, kowa sai ya tadda abin da ya aikata in an je wurin Allah. Don haka amma shi ya riga ya fita manzon Allah, tunda ya riga ya ce maku shi ne gaskiye, ko kuma kuka karyata. To duk kalmar da ka tofa, karyatawa ko tozaltawa ko wulaƙanta mai kiran addini, to wannan magana tana nan rubuce kuma wasaufa.
وسوف تعلمون.
Da sannu za ku ba da labari. Amma abin da ke cikin Alkur'ani kam duk cikin shi babu wanda ake shakku ko kokwanto. Da kaji Ƙur'anin da kanshi ya kori duk wani littafi, ya ce shi kaɗai ne gaskiya, to ba a shakkan magana. Alif lam mim, tanzilul kitabi la raiba fihi.
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Aka ce tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi saukakke ne kuma la raiba fihi, babu kokonto cikinsa. To daga ina ya zo? Sai aka ce min rabbil alamin, daga ubangijin talikai yake. Ashe kaga addini ba mutane ke zaɓa su rubuta su kuma yi addini da abun ba. Ya al'umma, abun mamaki, ya kamata a matsayinmu na masu hankali waɗanda mun san muna da wata hidima nan gaba wadda za a tada mu a tambaye mu abin da muka yi wannan duniya da muka zo. Aike ne fa, aiko mu akai, mu muka yi niyya muka kawo kanmu duniya ko kawo mu akai? Mu za mu yi niyya mu batta ko koran mu za a yi? Koran mu za a yi daga cikinta. Ba wanda zai ce to na gama Allah bismillah a maida ni. Ba kuma wanda ya ce to Allah a kai ni duniya ga a can ana shagali ban da ni. To ya al'umma, wanda ke da wannan hidima bai kawo kanshi ba kuma bai iya tahiyar da kai ne sai sadda Allah ya so. Ka san kana da hidima, a tambaye ka wannan aike da ka zo, a ce to da ka je duniya da mi da mi kai. To abin da nake so in jawo hankalinmu, bayan wannan Alkur'ani da Allah ya aiko ana yin addini da shi, yanzu maganan nan da nake mun sani akwai littattafai waɗanda aka rubuta da sunan littattafan addini, ana yin addini da su. Idan muka ɗan ɗauki ƙaramin takadiri, abin da ya sa kullum in za mu misali sai ka ji mun fara da ƙawa'idi, ko jahili jahili ya san shi. Amma in muka riƙa faɗo manya-manyan littattafai, wani sai ya ce abin nasu ai hada sharri suke yi. To amma in muka faɗi ƙawa'idi wanda mun san nan garin akwai shi ba a rasa shi. Da an binciki zaurukan garin ɓagaggade a samu ƙawa'idi. To tambayar ita ce, Duk mutumin duniya ya san ba littafin Allah ba ne, dama sunan shi littafin ƙawa'idi ne. To yau a matsayinka kai na bawa wanda Allah ya aiko, ka san wannan mutum wanda ya rubuta ƙawa'idi bawa ne wanda ya zo ya tadda littafin Allah ana addini da shi, sai ya rubuta ƙawa'idi, shi ma ya sa shi a layi ya ce to a riƙa addini da shi. To tambayar shi ne, shin da ya rubuta shi ma zai yi aiki da wannan dokoki na cikin ƙawa'idi? Idan shi ɗin zai yi aiki da waɗannan dokoki da aka rubuta a ƙawa'idi, in aka yi kaza hukunci kaza, in aka yi kaza hukunci kaza, to wannan addini da yake yi wa ya aiko mai shi?
Wa yake mawa?
Kuma wa yake mawa? Kuma wane ne zai biya shi? Kuma daga wa addini yake? Shi wa wannan Qur'anin jika ji, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin fa yake. Ka ji karatu. Ki aka yi tanzili, saukarwa fa. Abinda aka saukar ka daga wurin Allah ne. Kuma sai aka ce la raiba fihi, ba kokonto ciki. To daga wa yake? Sai aka ce min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. To su babu abin da annabawa suke kyama irin a ce su suka kirkiri littafi suka rubuta shi. Wannan su annabawa kyama wannan magana suke yi. Shi yasa har aka ce am yaqulu.
أم يقولون افتراه.
Shin am yaquluna, koko suna cewa iftara, kai ka kirkiro wannan littafi? Ashe kaga kirkiro wallahi ce kenan. To wajibi ne tunda har muka samu Allah da ya turo mu duniya bai ban mu kurame ba, ya aiko mana littafi. Duk wanda ya aje na littafin Allah nan ya ɗauko na mutum, wannan mutum ya yaudari kanshi. Saboda haka al'umma na wannan gari na Bagargadi, muna gaya muku gaskiyar magana. Duk wani littafi in ka cire littafin Allah Qur'ani, wannan littafin ba gaskiya ba ne. Ƙawa'idin nan ƙarya ne. Akdari ƙarya ne. Ishimawi ƙarya ne. Iziya, risala, Bulugul Marami, hadisai da fiqihu, babu su kwata-kwata, ba su da alaka da addinin musulunci. Musulunci bai san da zaman su ba kwata-kwata. Ba su da alaka da musulunci. Musulunci Allah ya aiko Annabi Muhammad da littafi, kuma ya gama rayuwar shi ya karantar da mutane addini, ya koma ga Allah. Sannan bayan annabi ya rasu kararraf, jama'a suka yi to suka ce to bari mu yi maku littattafan gyaran sallah. To sallah a ɓaci aka kawo ta? In ka ji ana batun gyara, ai sai abin da ya lalace. Saboda haka duk abin da kake nema akwai shi cikin Qur'ani. Tsarki yana nan cikin Qur'ani, alwala tana nan cikin Alqur'ani, sallah tana nan cikin Alqur'ani, raka'o'in sallah suna nan cikin Alqur'ani, azumi yana nan cikin Alqur'ani, zakka tana nan cikin Alqur'ani, kyautata ma iyaye yana nan cikin Alqur'ani, zamantakewa da al'umma yana nan cikin Alqur'ani, hidimar yadda ake noma, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin, yana nan cikin Alqur'ani, tattalin arzikin ƙasa. In ka bincika cikin Alqur'ani, magana aure tana nan, fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a. Batun in saki ya kama, wal mutallaqatu, tana nan cikin Alqur'ani. Abincin da ake ci, kulu washrabu, suna nan cikin Alqur'ani. Tafiya tana nan, waqasir fi mashiyika waghdud min sautika. Yanda ake labari yana nan cikin Alqur'ani. Shawara har sura aka sabkan mata, suratu Shura, suna nan cikin Alqur'ani. Abubuwan da ba a ci an haramta, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, matan da ba za ku aura ba an gaya maku, wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Matan da za ku aura an halatta maku, an waɗi sunansu, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Shin cikin lamarin addini kai in ba dabba ba ne, mi kake nema? Duk abin da ka sani wanda yake da alaka da addininka, Allah ya gama gaya maka shi.
Allah ya shafa zuciya ba su ganewa.
Don haka duk mutumin da ya ɗauko wata warka ta ƙawa'idi ko Akadari ko wani littafi yana neman ya san addini, wannan mutum yana da matsala a rayuwarsa. Ka bar dai magana Allah ka je kana neman ta bawa ɗan uwanka, ka yi hasara.
Duk wanda ya auro mata aka bashi amanan mata aka ce ciyar da su da shayar da su da koya masu addini yana kanka, ka ɗunka musu wasu babbaƙun hijabai ka rataya musu ga wuya ka ce su je su riƙa zuwa wani zaure, ka kashe su.
Gaskiya ne.
Me za a koyo musu?
Iskanci.
Kai yanzu saboda Allah garjejen ƙato ya miƙe tsaye shi zai kwatanta ma matarka yadda ake tsarki. Garjejen ƙato malam ga ƙasun ba ya miƙe ya ce to in kika zo tsarki sai ki riƙa raba yatsan ki biyu. To in ta raba yatsa biyu ɗayan ina za ta sa shi? Kuma ga ɗabi'ar bil'adama ai ana iya ce maka ai abun da yasa su waɗannan malaman da suke koyar da karatun mata su ba ruwansu da kula da mata, ba mai tsoron Allah da ba ruwan shi da mata, don annabawa ma an ce suna aure.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ƙarshen imani na ƙarshe kawai annabawa ko ba su da aure? Walaƙad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya ce walaƙad arsalna rusulan min qablik. Allah ce kafin ka zo Muhammad mun aiko ma'aika daban-daban iri-iri. Amma waje alna lahum azwajan, mun sanya suna da mata, kowane annabi da matarsa. Amma saboda sharri malamai suka ware suka ce banda annabi Isa da annabi Yahaya. To ƙarya ne. Rusulan aka ce waje alna lahum azwajan wa zurriya, suna da ƴaƴa, haka aka yi annabawa. To sannan in dai magana sha'awa ce, kai yanzu saboda Allah a matsayinka na ɗan adam mai sha'awa sai ka gina zaure ka sa a tara maka mata da mai shekara 1 da aure da mai shekara 2 da auren bana da wadda ba ta haihuwa, aka tara su ga sunan ɗiɗim ɗiɗim. Ƙarya kake kace baka sha'awar wata. Don Allah da kanshi ya ƙaryata ka ya ce zuyyina lin nasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء
Ya isa. Allah ya ce zuyyina lin nasi bina'un lil majhul. An ƙawatawa mutane hubbu shahawati. Lin nasi nan an cire wani? An ce banda malamai? Annasu ta cire wani? To zuyyina lin nasi, da kaga baka ciki baka da lafiya, kwandam ne ba abin lissafi da kai. Da kaji baka sha'awar mata baka da lafiya kawai, ko liman ne kai. Ba ku sha gani 'ya'yan liman sun hito ba? Ku je ku binciki matan shi ya aka yi matan suka haihu.
Hikima.
Eh? Ga ruwa aka ba su suka sha? To hiye musu tunda malam ne ko? To saurari ka ji da kyau, zuyyina lin nasi. An ƙawata wa mutane hubbu shahawati, son sha'awowi minan nisa'i na mata. Wal banina da ƴaƴa, duk mutumin da ya aure kuma yana so Allah ya gwada mashi dan kansa. To sai mi cikin abin da aka ƙawata wa mutane wal qana.
والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة.
Gaba. Sai aka ce wal qanadiri da dukiya al muqantarati abun tarawa min az-zahabi wal fiddati daga zinariya da azurfa. Kowa yana so ya ga yana da kuɗi ga sunan a zamanin ka nan tunda nan kake kana so ka ga ga kuɗi nan yan dubu dubu da yan ɗari biyar biyar bila adadin, ka ɗiba ka yadda kake so.
Gaskiya ne.
To nan akwai wanda zai ci da kanshi nan ma? Sai aka ce wal khailil
والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Wal khailil musawwamati da kuma dawaki masu alama, a yanzu sai mu ce motoci iri-iri. Ba wanda bai so ya ga ya hau mota mai tsada yana juyawa. Eh, sai aka ce wal harsi, haka kayan gona, da kuma wal an'am da dabbobi. Sai aka ce wal harsi da kayan gona. Kowa yana so, ba mai so ya leƙa rumbun shi ya ga ba komi, ba mai so ya leƙa sito ɗin shi nan ma ya ga ba komi.
Kwarai.
Eh, to Allah ya ƙawata ma ɗan adam son wannan abun. To sai ka ware wani wai dan kana so ka gyara ƙungiyarka, ka ce ai masu koyar wannan ba su damu da mata ba, ƙarya kuke. Kai Allah ya azawa ka koya mata ka addini, in baka koya mata ba sai Allah ya tambaye ka. Dole kai zaka koya mata.
Ba mamaki radda aka zo wa'azin ƙungiya kuma a miƙe jamma a riƙa. To wannan mutane da suke wannan magana ai jahilai ne. Yanzu kai da kake da hidindimu, haƙƙin matan nan yana kanka, kai za ka nemo masu abin da za su ci da suturarsu, kuma kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa kai za ka kawo musu ciyarwa da shayarwa. Don haka yaushe kai hidimar ciyar da su da shayar da su kuma ka koya musu addini? Don haka ci gaba ne da aka samu malamai ustazai masu lura da addini waɗanda suka san haƙƙin jama'a, su za su koya wa matanku ibada, ku kuma ku yi hidiman nemo musu abinci. To kai yanzu in ka ce baka da lokaci na hidiman neman abinci ya yi yawa, don haka baka da lokacin koya mata addini, to kuma ya aka yi muka ganta da goyo? Wato kai hidimar ta neman abinci ta koya mata karatu ne kawai baka da wannan lokacin, amma kuma kawai sai a ganta da goyo. To nan kuma ya aka yi kana da wannan lokacin shikenan na koya karatu ne kadai ka rasa.
Bakin mai neman abinci.
Saboda haka Allah ya ɗora maka ciyar da iyalinka da shayar da ita da kuma koya maka addini. Kuma ina so nan garin in an zo ɗaurin aure, don Allah ku yi man uzuri, duk yadda za a ɗaura wani aure ku bari ai ana kira waliyi ya sa a kira waliyin mutum, a ce to malam, daga yau ciyarwa da shayarwa da ɗakin kwana da koya addini ya sauka daga kan mahaifinta ya koma kan angowa ne. Shin saboda Allah ya ake cewa in aka ce ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana da koya addini ka ɗauka, ya mutum ke cewa wanda ya je ɗauka? To ya kamata in dai kai ba za ka saba alkawari ba kuma kai ba makaryaci ba ne, ka ce wa liman to wannan magana ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana na ɗauka, amma koya addini a ɗora kan Ustaz, mu ga in zai ɗauro auren. To sai ka ce ka ɗauka, to da ka zo yaya aka kuma duka tare aka jera masu ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana da koya addini? Dan mi kawari ɗaya ka ba ustazu? Ci da sha da tufatarwa ai ya kamata ka bashi in yana iyawa. Da an ji kunya. Shi ma da ka kira shi ka ce Ustaz, to cikin wannan abubuwa da na ɗauko hannun liman, ci da sha da tufatarwa nake son baka, yana yarda? Ashe ƙarya ce. Saboda haka addinan ƙungiyoyi addinai ne na raba kan jama'a, addinai ne na yaudara. Don haka ƙungiyar Izala ba ta cikin musulunci, musulunci bai santa ba. Ɗariƙa ba ta cikin musulunci, musulunci bai santa ba. Shi'a ba ta cikin musulunci, musulunci bai santa ba. In ko cikin garin Bagagadi akwai wanda zai ɗaga yatsa ya ce i Annabi Muhammadu Izala ya ko ɗariƙa ko Shi'a, ya ɗaga yatsa. Amma muna ma ƙalubale, Annabi Muhammadu musulunci yayi. Duk wanda ya shaka ya zo mu gwada mai aya.
Ana tambaya kuma ba.
Ana tambaya, ana komi, duk abin da ake ana yi.
Abin da kake ji, bismillah.
Ka tabbata kai ba mu shakka mu ɗaga yatsa mu ce Annabi Muhammadu musulunci ne. To algafata mala, yadda ka san babu aya PDP cikin Qur'ani, ba aya CPC cikin Qur'ani, ba ta AC, to haka ba ta Izala, ba ta ɗariƙa, ba ta Shi'a. Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Siyasa ce ta 'yan boko da siyasan malamai. In kuma mutum ya ce akwai, to in za a yi Maka ya tai da limamin shi na Izala ya ce limamin Maka ya kauce in an je hawan Arfa. Ashe ƙarya kake, tun nan ka aje abinka.
Gaskiya ne.
Limami ɗaya za a bi. Duk sanda za a Makka, ɗan Izala nan zai ba kafira ya hau jirgi, ɗan ɗariƙa nan zai ba kafira ya hau jirgi, ɗan Shi'a bai hawa da ita. Can musulmi ne zalla, sanda zai je can yana musulmi ya da ƙungiyar na koko liman daban-daban ake bi. Ya kamata Arfa a yi so daban-daban, a ce to yan Izala yanzu za su yi arfar su, limamin su ya shiga, yan ɗariƙa yanzu za su yanka. In an je haka ake yi. Ina alhazai? Ina alhazan garin nan? Ku zo ku yi mana bayani.
Wanda suka je bara ba.
Ku zo ku yi bayani, ai kun je Makka, kun ga an yi limanci daban-daban na Izala da na ɗariƙa da na Shi'a.
Duniya tana.
Duniya ce ta haɗu, ba ƙungiyar da babu. Ashe kun gane addinan nan ƙarya ne, musulunci kawai shine gaskiya.
Gaskiya ne.
Musulunci duka ake shiga, ba a rage ƙafa ɗaya cikin wata ƙungiya. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu, ku shiga, fi salmi, a wata ƙira'a fi silmi, cikin musulunci. To yaya ake shiga? Sai aka ce kaffatan, duka ake shiga, ba a barin ƙafa guda cikin ƙungiya. A shiga motar ba ƙauye a ruhe ƙofa, riga waje, duka ake shigewa. To ba mamaki wani zai ce, to ai wannan abu yaran ai suna da saura. A ce ya aka yi Ustaz? Wani zai iya bayani ya ce, to mu abin da ya sa muka kafa Izala, na farko mun yi ƙoƙari mun hana suna, mun kuma taimaki addinin musulunci, mun hana durƙusa wa iyaye, mun kuma taimaki addinin musulunci, mun raba masallaci, ga kuma gyamma mun yi, mun kuma ja wando sama. Ai wannan shine da aikin Izala, ko akwai wani banda wannan? Da raba masallaci, da jan wando, da gyamma, da hana gaida uwaye, da hana suna, wannan shine manyan ayyukan da suka yi. Ko ba haka ba? Da korar kowa cikin musulunci sai kansu. Ko akwai aikin da ya wuce wannan? Ba mamaki shi kuma ɗan dariƙa ya ce, to mun yi ƙoƙari mun ɗinka mandiran nan, gashi jama'a suna ta rawa, sannan mun zo muna ihu kuma ana bugun ƙirji, ga manya-manyan tasbuna mun yi, ga hoton mushe muna liƙawa jikin motocinmu. Eh? Har ga wuya da waya. Ai ina ga wannan shine manyan ayyuka wanda ɗariƙa ta yi, ko? To wai iri irin wannan ayyukan shine suke ganin to tunda sun yi wannan aiki, su ko sun wuce musulmi, sai sun ƙara da ɗariƙa ko Izala. Ko ba haka ba? To muna da tabbacin kafin Muhammadu ya zo annabawa sun yi musulunci can baya, ko? Su Annabi Yusufa ga sunan suna cewa tawaffani musliman, Allah kashe mu muna musulmi. To da suka yi wa musulunci wannan aiki, sai Annabi Muhammadu ya zo. To ku saurara ku ji irin aikin da Muhammadu ya yi. Farko cikin aikin Muhammadu, ya hana bautar Lata, ya hana bautar Uzza, ya hana bautar Manata, ya je yaƙi da arna, an yi sara in sara, amma duk da haka matsayi ne bai wuce musulmi ba, musuluncin ya ishe shi. To kai kuma yau dan ka hana suna sai kaga matsayinka ya ma wuce musulmi, bari ka ƙaro da Izala ka hana.
Kafiri.
Ana ka wuce arne ai, sai dai kafiri wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kun ga maganar nan da muke gaya muku ba wasa ba ne ko zambo ko habaici. Wannan kalamin da muke, na rantse da Allah, in ba mu gyara ba sai mun je lahira an maimaita shi inda abun ba zai muku amfani ba.
Wannan gaskiya ne, hakika.
Addini ba a yin shi da wasa ko shagala ko dan abawa na haushi. Gaskiyar magana ake gaya muku, duk wanda ya tsira ƙungiya ya zo ya raba ku da uwayenku, ya kashe ku. Musulunci kwara ɗaya ne, yana buƙatar zaman lafiya da mutunta iyaye da zauna da mutanen gari lafiya da mutunta masu unguwanni da dattawan gari. Ka zanna da kowa lahira lahiya, kai ta addinin ka lahira ka gama lafiya. Amma in ka yadda ka zauna tare da jama'a kawai aka karanta maka banza banza ka bi ka ɗauki kowa sakarai, sai ka je lahira ka da kai kafi kowa zama sakarai ne. Ya ce wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq qul lastu alaykum biwakil likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun wa idza
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, Idan ka ga waɗanda suke wulakantar da addinin musulunci, ana challenging ɗin Alƙur'ani, ana ci masa mutunci, fa'arid anhum, ka kauda kai ka rabu da su. Ya za ka yi ka shiga maganar su? Hatta ya kudu, sai sun shiga fi hadisin, cikin wani labari, gairahu, wanda ba na suka Qur'ani ba, fi hadisin gairihi. Yace:
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Amma wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan kuma shaytan ya mantar da kai fa, ana zanne ana ta suka Qur'ani, kana wurin, shaytan ya mantar da kai, to fala taq'ud ba'da dhikra, kar ka zauna bayan tunawa. In dai ka tuna, kar ka zauna ma alƙawmin zalimin, tare da mutane azzalumai. Gaba.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Sai aka ce game da hisabin su bai kan masu tsoron Allah, su Allah zai musu hisabi, kuma Allah zai muku hisabi.
Gaskiya.
Sai Allah ce: wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay walakin zikra la'allahum yattaqun. Sai dai tunatarwa ce kawai masu imani za su yi masu ko za su tsare dokoki bayan wannan kalma.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Allah ya ce: wazarin lazina takazu dinahum, kamar waɗanda suka riƙe addinin su lahawan wa la'iban, shagala da wasa kawai suka mai da addini, addini sun ɗaukai wasa. Ya al'umma, duk mutanen da suka ɗauko abun kiɗi aka haɗu da rawa da mata ana mandiri, kai wannan abun ka fara cewa addini ne?
Ko alama. Ko alama. Kusa ba a haɗa.
Eh?
Annabi ne.
Kadi ba ka san babban abun kunya da ya faru ba. Za a yi wani kiɗi na mandiri da sunan addini na wani maulidi, maulidi da za a yi wannan maulidi, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da aka zo an fara aka samu matsala, gangar Kirista aka je aka aro wanda suke yi coci, jita wadda ake yi a can ita aka aro aka zo aka yi. An gama aka je sallama shi, aka ce to nawa za a ba da? Ya ce ɗaya wannan duk ɗaya ne, ba komai. Bai an shirya ba, bai an shirya ba, ya ce ah, wannan ai duk ɗaya ne, wannan ai ba komai.
An yi asara.
To ya sun isa su ce ƙarya yake, tun da ganga ta ganga su wadda ake kiɗi coci aka aro aka zo aka buga.
An yi asara. Dama Yahudu ce.
To wallahi mu yi hattara kada mu yi asara lahira. Shine aka cewa annabi am yaqulu naftarahu, koko suna cewa kai ka kirkiro Qur'ani? Aka ce bal.
بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah ya sa ka san abin da bal take nufi. Bal fa aka ce lil idrabi kalimatul madiya, don buge maganar da aka yi baya. Duk inda kaga an ce bal, to maganar da aka yi baya ce aka ce ba haka nan ba ne abin da wancan suka wani. Don an ce am yaquluna, koko suna cewa iftarahu, kai ka kirkiro Qur'ani. Sai aka ce bal, ta buge wancan maganar da suka yi.
Ƙwarai.
Shine lil idrabi kalimatil madiya, don buge maganar da ta wuce. Aka ce bal, a'a, ba su ba kai ka kirkiro shi ba, huwal haqqu min rabbika, shi gaskiya ne daga wurin Allah. Ya nuna inda shi ya rubuta shin ba gaskiya ba ne kenan. Ya nuna duk abin da ya zama mutane suka yi shawara aka rubuta da sunan addini to ƙarya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Tunda aka ce bal, a'a, ba shi ya kirkiro shi ba, huwal haqqu min rabbika, shi gaskiya ne daga wurin Allah. Ashe duk abin da aka taru aka yi shiri aka rubuta ƙarya ne.
Gaskiya.
Dan mi ya zo? Litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yahtadun. Kai annabi, don ka gargaɗi mutanen da ba a gargaɗi ubanninsu ba ko za su shiryu. Don lokacin da Annabi Muhammad ya zo, Annabi Isa ya wuce da shekara 500 da wani abu. Kuma a tsakanin Isan da Muhammadu ba a kawo wani manzo ba. Kaga mutanen sun zauna a cikin jahilci kenan. To ba mamaki wani ya shiru ya ce to wa'annan mutane sun zauna ba annabin da ya zo, shin ‘yan wuta ne ko ‘yan aljanna? In Allah ya yarda nan gaba duk ranar da za mu yi Ko dai kara da kiyashi ko kuma gizo da ƙoƙi. Kun san akwai karatun tunan da muka ce za mu yi ko? Akwai gizo da ƙoƙi, gizo Buhari, ƙoƙi Muslim, nan gaba za mu yi shi. To sai na kawo muku inda a rubuce da ikon Allah aka rubuta a cikin Sahihul Bukhari cewa iyayen manzon Allah maganar da ake suna wuta yanzu. Sai na kawo nan.
Wannan mutanen arna ne na bala'i.
To kuma ayar Qur'ani ta ƙaryata su, saboda Allah da kanshi ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ka san jahili, in dai da hadisi zaka aiki ka mutu. Su abinda suka kawo hujja da shi, suka ce ai su iyayen manzon Allah ai sun zanna ne a lokacin da ba wani manzo, saboda ai Isa ya wuce. Dama Annabi Isa ya ce yati min ba'di ismuhu Ahmad, ya ce bayana wani manzo zai zo ismuhu Ahmad. Sunansa wa? Sunansa Ahmad, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama yau ana ba da miladiyar Isa shekara 2014 ko? To ita kuma hijiran manzon Allah nawa ake ba da ta? 1435. To cikin 1435 a cire 10, saboda an ce annabin da ya hijira ya yi shekara 10 a Madina, in ji malaman tarihi. A cire 10 cikin 1435, an cire 10, sauran 1425, ko ba haka ba? To a cikin wannan tsakanin, bayan Annabi Isa ya yi bakin rayuwar da ya wuce, to a nan aka zanna shekara 500 da wani abu babu wani manzo a tsakanin. Sai suka ce to don haka wannan duk jama'ar da suka rayu bayan Isa ya wuce kafin Annabi Muhammadu ya zo, sai suka ce dole 'yan wuta ne tunda ba su yi zamani da wani manzo ba. Saboda haka hada iyayen manzon Allah, tunda bayan annabi sun, ai Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ko an samu annabi yana maraya, don haka iyayen shi sun rasu kafin ya fara wa'azi, don haka su ba su da shiriya, don haka yan wuta ne. Sai Allah ya ƙaryata su a Qur'ani, ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu azabtar da mutane sai in mun aiko masu manzo sun ƙaryata. To iyayen manzon Allah wani manzo aka aiko masu suka ƙaryata?
Babu.
Kaga hukuncin ya tashi. Saboda haka mu yi hattara, kai inda kana da hankali ba ka buɗe baki ka ce iyayen manzon Allah kaza ne, tunda yanzu kai in na zo na ce uban ka ɗan wuta ne, in kai ɗan sunna ne sai an raba mu, sai dai in shege ne, sai dai in na gaban Fatiha ne.
Masu shagu ne.
Shi yasa Qur'ani ya ce bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Gaba.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
To akramaka Allah, duk wanda ya rubuta maka littafi kai imani da shi, na tabbata irin ilimin shi ne ka gani da ƙoƙarin shi. To bari ka ji shi kuma aikin Allah, ka ji ko cikin masu littattafan duniya akwai mai iya yin haka.
Wane su?
Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah shi ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, kuma fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, sun mastawa alal arshi, kuma ya daidaita akan al'arshi shi Allah din. To a nan ma malaman sai suka ce to tunda Allah ya daidaita kan al'arshi, sai suka ce to Allah ɗin nan yana sama. Wai Allah yana sama, wannan matsala ce ta aƙida. Akwai masu wannan aƙida. Ita wannan aƙidar, ‘yan uwa musulmi, ba gaskiya ba ce. Duk wanda ya ce Allah yana sama to yana da ƙaramcin ilimi. To in aka zo magana sai su ce ai Allah ya ce amintum man fis sama'i, ko kun amince man fis sama'i, wanda ke cikin sama, sai a ce wa kenan? Sai a ce Allah. To akar makan lahu, idan aka ce amintum man fis sama'i, Allah ya sa ka ɗan yi karatu na larabci daidai gwargwado. Fi ɗin nan tana nuna ni? Tana nuna cikin sama. To sai kuma aka je aka ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, cikin mi kenan? Wala usallibannakum fi juzu'in nakhl. Fi ɗin nan da aka ce Cikin tsinin ya ce zai tsire su ko saman tsinin? Wala usallibannakum fi, da haka fi ɗin nan da ake yin magana, idan ka yi karatu mai zurfi ne za a yi magana da kai, ba sai ba tagajan tagajan ba. Idan ka yi karatu mai zurfi da aka ce amintum man fi sama'i, ko kun amince wanda ke cikin sama, shi Allah din cewa ya fa yawma naɗi sama'a ka ɗayi sijilli lil kitabi, ya ce ranar tashin alkiyama wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madwiyatun bi yaminihi, ya ce sammai da ƙasan duka zai haɗe su a damƙe su ne, damƙa guda za a yi masu. To shi yana ina? Sannan cire man batun gadon Allah da ya ce, dawo man kan kujere kawai, cewa ya wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Sai aka ce kujerar Allah in aka zo aje ta, to samman bakwai da ƙasan bakwai sun yi ma wurin kaɗan, ba inda za a aje kujerar Allah. Da kujera da gado wanda ya fi girma? To shi summastawa alal arshi, ya daidaita kan gadon shi. Kana iya tambaya ka ce to ina gadon yake? Sai aka ce wa ma min
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Gaskiya.
كل في كتاب مبين.
Ci gaba.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء.
Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyami. Shine ya halicci samman bakwai da ƙasan bakwai cikin kwana 6, kuma wa kana arshuhu alal ma'i, gadon Allah din shi yana kan ruwa ne. Ba mamaki kai tambaya ka ce to ina ruwan yake? To sai ka zo ka gaya min abin da za ka yi wurin ruwan, sannan in gaya ma inda ruwan yake.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Wa kana arshuhu alal ma'i. Wannan aqida ce, shi lamarin Allah so yake ka yadda da shi kawai, amma gano to yaya yake sai ya hana ka, ya ce laisa kamithlihi shay'un. Kawai yadda taka ake nema.
Arnan ma sun tamba inda Allah yake.
Eh, ai ka gani arna sun yi wannan tambaya, duk wanda zai yi wannan tambaya arna sun riga shi, don sun ce wa qalu arina Allah jaharatan, suka ce suna so a gwada musu Allah sarari. To akwai lamarin imani wanda shi abin da ake so wurinka yadda kawai, amma hankalinka bai iya ganewa.
Wane mutum?
Ai yanzu ka dai tabbata, shin a daidai lokacin da innaka da babanka suke hira suna magana aure, kai kana ina?
Yana kashe wuya.
Kaga wannan abun da ake buƙata kai da kaga ko abu ne na zahiri, ka san an yi shi, an taɓa yin wannan lokacin da innaka da babanka sun taɓa hira. To a daidai lokacin kai yanzu da kake jayayya da magana Allah kana ina? Ka je gona za ka tadda hatsi yayi daidai haka, kuma ka tabbata in aka daɗe sai ka tadda tsaba. To a daidai lokacin ina tsabai?
Tana wurin Allah.
Tana wurin Allah. To akwai abubuwa na aƙida ne kawai Allah yana so ka yadda ne, amma gane yadda abin yake kai mutum ne baka da wannan kwalwai. Istighfari da salatin annabi Allah shi taimake mu.
sallallahu.
Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Allah ka yi mana afuwa. Malam zai yi mana addu'a na malam zai. Na sanar da karatun gobe ko ya ki karatun? To, karatun kasuwa, bakin kasuwa?
Eh, kudancin.
Eh? Malami ne, ina ne inda ake karatu gobe ne? Cikin Dutsin-Ma ne dai.
Wajen kwata.
Yawwa, daga kwata, sabuwar kwata ta kwata ta sabuwar kasuwa za a yi kudu ko? Duk wanda ya je zai ji ƙara lasifika da daga daidai kwata. Unguwar kashe naira suna. Unguwar kashe naira ko? To shi kenan, banda gobe na muke da karatu. Ranar Lahadi insha Allah akwai karatu Bakiyawa da ikon Allah. Kuma to ina zuwa.
Kwanan nan wadda ake shiga Bakiyawan, akwai gari in za a shiga Bakiyawa, to wannan garin nan ake karatu. Sai ranar Litinin kuma in Allah ya kai mu, muna Zamfara State da ikon Allah, Zurmi Local Government. Amma ana so a haɗu ne nan ƙofar gidan Malam Yahaya Bani Adam a babban masallacin Juma'a. Ana son daga 11 ɗin nan zuwa 12 ta yi mana nan, don so muke mu a yi sallah a zahar masallacin Alhaji Ya'u nan aka yi mahaɗa da 'yan Kano, da 'yan Kankara, da 'yan Caranci, da 'yan Hambalawa, da 'yan ko'ina waɗanda za su zo nan za a yi mahaɗa gidan Alhaji Ya'u nan masallaci. Ana so mu yi sallah a zahar nan, daga nan sai mu yi ayari da motoci mu tafi in Allah ya yarda. Allah shi taimake mu. Ma an sabi to ayi mana addu'a tun malamai.
Salati 11 ga Allah gafarta mana, Allah ya yi mana laifukan mu, Allah raba mu da asara addini.
Ai sai mun ba da
Wanda ya sala muka wannan gari domin tunatar da ƴan uwan mu saduwa da Allah, Allah ya mashi albarka, Allah ya kara mai arziki ne ya ne na kusa da na nesa, sharrin Allah ya kare shi, albarka alqur'ani. Wannan malama namu da suke ta yi ƙoƙari, Allah ya kara masu lafiya.
Ka gani ba za
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ana tabbatar da alkhairi. Allah ana cika da kyau da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wa salati 10 ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Lafiya lau. Karanta da ila ga kafa uku.